Ne bari ko mulki ya kama mutum ya kama shi jiya kuna haɗuwa ku kuma to da ya ba shi ya faru ku jiya ka jini ma aka ga ka bar ta ba shi a kashe mutum ba, amma a bari da mutum mai kyau wanda ka sa kashe mutum ko wani ne wanda ba ma manzo Allah ko su sabba nabiyyan faqtuluhu wa man sabba ashabi, wanda ya zagi sahabbai na ku buge shi ba ku kashe shi ba.
عليه وسلم بقتل كعب.
Zaka da ya musu Abu Sufyan ya sai ce na gaishe ku ga kujaji ashe haka abu kuma ya faru wajen yaƙi, karkashe muku mutane su an kama su a matsayin bayi. Sai ce gaskiya ne, na zo ne yanzu haɗa kai da ku je da kuma ba na kuma ba mu da kai ji shi Abu Sufyan ce sai ka zo ka yi kuma a kan wannan guda biyu su jira, sannan zan ga maka kuma ma biya addinin namu don ka san kamar yi wannan hukunci na wurin Muhammadu wani kan gaskiya. Sai ce na zuba kan sai kawo su cutu da ɗan dan tana yin da zuwa uku sun ka wani nuna nan wa amuru billahi yuriduna an yatahakamu cutu da ɗagutu, sai ya ga su sujjada su guda biyu, sai ce to na ji kuma sannan kafin ba magana ya don Allah ka yi mana shari'a mu kaga addini ko alhazai za su zo mu ba su abinci, mu yanka raƙuma, shanu, awakai, mu sauƙi baƙo mara da'a wanda aka kama shi a matsayin bawa bai da kuɗin fansa, mu fanso shi, mu sadar da zumunci, sannan kuma mu ba da dukiya wa domin Allah. Amma shi kaga ya zo da sabon addini, ya raba miji da mata, ya raba ɗan uwa da ɗan uwa, ya raba baba da ɗa, a ƙarshe ma ya tafi ya kuma ya bar Ka'aba ya koma wurin sabon addini. Wato da gaskiya sai Ka'aba ya ce wace aka ke da gaskiya ce to lallai to ka zo mu shawara su yi yaƙi. Shi ne suka yi shawara suka yi yaƙi lokacin yaƙin za a yi yaƙin Uhud. Da aka zo a ƙarshe dai duk mu wuce nan, ina so ba mu muhimmancin Ka'abu ne kafin mu je da aka Musulunci dai ya yi ƙarfi, Ka'abu na nan da shi sosai.
Na'am.
Musulunci ne ƙarfi, sai manzo Allah ya ce wato kuwa zai samu shi Ka'abu fa innahu yuzi Allah wa rasulahu, yana cutar da Allah da manzonsa. Rana ya faɗa haka sai aka samu wani saurayi ana ce mashi Sa'ad bin Mu'az. Sai ce sai ka sa aka kashe shi wannan ka kana ce wani sai ce to ya za a yi kuwa sai shi sai wasu mutane da cikin Ausu, dama Yahudawa ba da ƙabilu biyu ne, Ausu da Hazraju.
Na'am.
To sai wasu a cikin Ausu sai suka ce ɗan su na zo mu kashe shi. A cikin su akwai ana ce mashi Muhammad bin Maslama, Muhammad bin Maslama babban sahabi ne ƙwarai. Sai ce an kashe shi, amma da zuwa ya za a iya kashe shi? Sai ce to shawarci Sa'ad, shi ya kawo shawarar kashe shi. Sai to zan shawarce shi. Suka maganganu, suka maganganu, sai ce wasu ina ma na samu shawarar ka kashe shi. To za ka kashe shi? Sai ce to zan je wani shi, amma sai na zan ɓace ka a gaban shi don ka samu hankalin shi ne gare shi. Zan ɓace ka a gaban shi, zan faɗi magana mara kyau naka.